Duk da cewa da farko Shugaba Donald Trump ya ce jihohin ƙasar suna da ikon ɗaukan matakan da suka dace na yaƙi da coronavirus, a yanzu shugaban yana ƙarfafa gwiwar masu zanga-zangar adawa da matakan kulle a wasu jihohi da ke da gwamnoni 'yan jam'iyyar Democrat, waɗanda za su kasance manyan fagen daga a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Ga fassarar rahoton Brian.
Masu zanga-zanga a jihohin Pennsylvania da Wisconsin da Michigan da suke kiran kawo ƙarshen dokar zama a gida ta coronavirus sun samu aboki, shugaba Donald Trump.
There are a lot of protests out there.
Ya ce, na lura akwai masu zanga-zanga da yawa, kuma ina tunanin wasu gwamnonin wani abu ne yake ɗauke musu hankali. Yayin da wasu lokuta waɗannan jihohi kan zaɓi jam'iyyar Democrat ne, sun taimaka wajen samun nasarar Trump a shekarar 2016. Haka kuma za su iya sake taka rawa a zaɓe mai zuwa. Magoya bayan Trump sun ce yana da 'yancin ƙin amincewa da matakan da gwamnonin jihohin 'yan Democrat suka ɗauka, waɗanda ke kawo koma baya ga tattalin arziki.
He wants to allow states to determine their lockdowns.
Ya ce yana son ya bar jihohi su yanke hukuncin dokokin zama a gida, amma hakan ba yana nufin ba zai soki waɗanda suka wuce gona da iri ba. Wasu daga cikin masu zanga-zangar a Michigan sun ɗauki makamai. Joe Biden, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat, ya yi Allah wadai da barazanar da masu zanga-zangar ke haifarwa, ya kuma soki shugaban ƙasa kan ƙarfafa musu gwiwa. Masu sukar Trump sun ce matakan da yake ɗauka ne kan annobar yake baiwa jihohi ƙwarin gwiwar yin suka ga gwamnoninsu. Yana siyasantar da abin ne domin kawar da laifin tashin hankalin daga kansa.
If he is able to basically,
Idan har zai iya raba kansa ko fita daga hurumin waɗannan ɗaiɗaikun gwamnonin jihohin, musamman ma a jihohi masu muhimmanci irin Michigan alal misali, to zai iya faɗin cewa laifin gwamnonin ne, ba nasa ba, ga rugujewar tattalin arziki, saboda haka a zarge su. Amurka ita ce tafi kowace ƙasa yawan masu coronavirus a duniya, kuma sama da mutum 91,000 zuwa yanzu sun mutu daga annobar. Annobar ta dunkufar da tattalin arzikin ƙasa da haddasa raba miliyoyin Amurkawa da aikin yi. Shugaba Trump na neman sake buɗe harkokin tattalin arziki duk da damuwa daga jami'an lafiya cewa har yanzu ƙasar na da ƙarancin gwajin cutar da kuma kayan aikin da ake buƙata wajen shawo kan annobar. Masu sharhi kan al'amuran siyasa da ke suka ga shugaban ƙasa sun bayyana dabarun Trump a matsayin ganganci, saboda yana ƙarawa masu zanga-zanga ƙwarin gwiwar fita su yi gangami, wanda hakan ka iya janyo ƙaruwar yaɗuwar cutar. Sun kuma ce dabarun na shugaba na nuna gazawarsa a lokacin wannan annoba.
On one level, he's saying, hey, re-elect me.
Ya ce a mataki ɗaya na cewa ku sake zaɓe na saboda zan iya sake farfaɗo da tattalin arziki. A wani matakin kuwa yana cewa ban samu damar da gudanar da jihohi ba, kuma gwamnoninsu ne suka hana. Baki ɗaya jihohi 50 na Amurka yanzu sun fara buɗe harkokin tattalin arzikinsu sannu a hankali, kuma yawancinsu na samun sabbin masu kamuwa da coronavirus, wanda hakan ke ƙara rashin tabbas kan yadda annobar za ta shafi zaɓen da za a yi a watan Nuwamba da ma sakamakon zaɓen.